Alright guys, barkanmu da dawowa wannan series namu na technical analysis. Na bidiyon baya mun yi bayani akan trading range, wanda mun yi bayani akan abubuwa da yawa. So idan baka kalla ba, maybe wannan shine farkon zuwanka wannan channel, ka yi subscribing, kar ka manta, sannan ka je ka kalla wayannan bidiyon da muka yi na baya, so ka zo ka ci gaba daga wannan. Now a bidiyon baya, kamar yadda na faɗa, mun yi magana akan trading range. A wannan bidiyon za mu yi bayani akan Fibonacci. Now akwai wannan tools da ake amfani da shi a technical analysis mai suna Fibonacci, right? Fibonacci strong tool ne, tool ne mai ƙarfi wanda ana amfani da shi wajen executing trade, waƴansu kuma suna amfani da shi as in confluence, kamar wani confluence ne wanda zai tabbatar maka da cewa eh, yana da kyau in yi abu kaza a nan. Now mene ne amfanin Fibonacci? Fibonacci tools ne kamar yadda muka sani a cikin trading view wanda yake identifying kowa, like based on strategy da kake amfani da shi. But based on strategy da nake amfani da shi, which is SMC, shine ina amfani da Fibonacci wajen gane premium and discount level ɗina akan chart. Now in nace premium and discount level, shine ina nufin, okay, kamar yadda muka sani a kasuwa, normal kasuwan mu haka, idan kana so ka sayar da abu, kana so ka sayar ne lokacin da yayi mai ya tashi, kana so ka sayar lokacin da ya tashi don ka samu riba. Idan kana so ka saya kuma, kana so ka saye shi a lokacin da yake da sauƙi, right? So Fibonacci ina amfani da shi akan chart saboda ya identifying min inda yake da tsada da kuma inda yake da sauƙi. That means inda zan siyar sannan kuma inda zan siya. Shi ne nake amfani da me Fibonacci. Now ina ne Fibonacci? Ga shi nan a nan. Bari mu je yanzu mu yi adding Fibonacci. Kamar yadda muka faɗa, mun kawo shi nan already, yana part of favorite ɗinmu da muka yi adding, but in kana buƙata za ka iya zuwa a nan, kun gan shi a nan, shine a sama a nan. So za ka iya sa shi once ka yi clicking a nan. In mun yi clicking a kan shi, right, za mu kawo shi nan direct. Now mun ga mun kawo shi ko? Now shine wannan Fibonacci yanzu. Now in mun gan shi, ga shi nan, ga settings ɗin shi, right? Ga settings ɗin shi a nan yanzu, kun gani line da yawa. Now based on strategy da nake amfani da shi, ba na buƙatan wayannan lines ɗin da yawa ɗin gaba ɗaya. Kawai abin da muke buƙata a nan bai wuce line uku ba. Wannan line ukun kuma shine line da zai mana identifying inda yake da tsada da kuma inda yake da sauƙi. Ina nufin premium da kuma discount level ɗin. Now sai mu je za mu clicking a kan shi saboda mu je mu saita, mu ciccire wayannan line saboda ba ma buƙatan su. Now in kai clicking a kai, ka ga wannan symbols na settings, sai ka shiga. Now kun gan shi a nan. Now ga inda a ƙarƙashin style, kun ga wannan style a nan yanzu ko? A ƙarƙashin shi kawai za ka zo ne, right? Ka ga muna da nambobi a nan, wayannan su ne duka nambobin da suke wannan layi layi ɗin nan da yake can. So za ka yi unmarking, bai wuce layi guda uku, numbers abu guda uku a nan kake buƙata ba. Now kana buƙatan zero, so za ka bar shi, amma wannan za mu yi unmarking, wannan ma za mu yi unmarking, sai mu bar one. One kam za mu bar shi, muna buƙatan one. Wannan ma za mu yi unmarking, wannan ma haka, wannan ma haka, wannan ma haka. Right? Mun yi unmarking, mun bar biyu ta nan. Sai mu zo wannan side ɗin, wannan two za mu yi unmarking shi ma. Wannan ma shi ma za mu yi unmarking, ba ma buƙatan shi. Wannan ma za mu yi unmarking, ba ma buƙatan shi. Wannan ma ba ma buƙatan shi. Wannan 0.5 za mu bar shi, muna buƙatan shi, right? Sai mu danna OK. Mun gama settings ɗinmu kenan. Mun gani ko? Kun ga yanda ya koma? Right? Kun ga yanda ya koma ko? Ya koma layi guda uku. Mun gani ko? Ya koma layin guda uku. Now layi guda uku, akwai na tsakiya, akwai na me? Akwai na sama da kuma akwai na ƙasa. Amma ya identifying box biyu, right? Ya raba shi kashi biyu. Layi na tsakiya ya raba 0.5, layi na tsakiya shine 0.5, na ƙasa 1, sannan kuma na sama 0. Now depends on yanda ka fara wannan drawing na Fibonacci ka. Now na sama shine inda muke kira premium. Premium kuma shine, that means kamar wurin yana da tsada, premium wuri abu ya yi tsada kenan a ciki, za ka nema mai selling opportunity idan kana trading. That means a nan duk inda lokacin da kasuwa ta shigo maka nan, za ka fara neman mai trading opportunity, selling opportunity kenan a premium. Now muna da na ƙasa kuma wanda muke kiran shi shine discount level, right? Shine abin da nake buƙata a wannan strategy ɗina. Now discount level, so shi ma mene, duk lokacin da kasuwa ta shiga discount level ɗinmu, a In tana uptrend, that means ta zo wuri mai sauƙi, za mu iya siya. In muna downtrend, idan kasuwa ta zo premium, ta yi tsada kenan, za mu iya sayarwa, right? So shi ne bambancin su, that means premium da kuma me? Discount. Now premium, in lokacin da kake so ka nema ka sayar, za ka sayar a premium. In kana so ka siya kuma, za ka siye shi a discount. Kamar yadda na faɗa, wannan yana da yana ya yi tsada kana so ka sayar, wannan kuma ya yi sauƙi kana so ka siya. Now shi ne yanda amfanin wannan Fibonacci ɗin. Now let's say for example, bari mu je mu duba misali yanda ake applying Fibonacci a chart. Let's say for example, misali muna kasuwa ta tashi a nan, right? Ta yi wave, ko ba haka ba ne? Ta yi wani abu haka, ta tsaya. Now ka zo kana so ka siya, tunda kamar uptrend ne wannan, kana so ka siya kasuwan, kana so ka siya, but ka ga kamar kasuwan ta riga ta tashi, ta fara ma retracing, but baka san cewa okay, ina ne za ta yi retracing har ta je wurin ba. Kana so ka siya. Now sai abin da za ka yi, za ka yi amfani da mai wannan Fibonacci naka. Mun zo mun yi picking, right? To kana uptrend, in kana uptrend, za ka fara zana Fibonacci ka daga kasa zuwa sama, daga swing low ɗinka zuwa swing high, right? Kun gani? Sai in yi haka, tunda ga wannan swing high ɗinmu na sa shi a nan. Kun gani ko? So a nan ya riga da ya nuna mana ga inda kasuwa yake. Har yanzu kasuwa tana me? Tana premium level. That means a nan in ka siya zai iya ƙara sauka, ko ba haka ba? Zai iya ƙara sauka. Now in ka siya a nan, kamar ka siya da tsada, ko ba haka ba ne? So kana buƙatan kasuwan ta sauka tukunna kafin me? Ka siya. So za ka bar kasuwan ta sauka zuwa wannan level, ya shigo wannan below this 0.5, below wannan 0.5, sannan a ciki shine za ka nema point of interest ɗinka. In kana trading order block ne ma, fair value gap ne ma, duka a cikin wannan under, a ƙarƙashin wannan 0.5 ɗin shine za ka nemi mai wannan area of interest ɗin, sai ka yi mai ko point of interest naka, sai ka nemi buy a nan. In ka yi buy a nan, maybe sai kasuwan ta yi mai, sai ta yi push up daga nan. Now ta ƙara making wani sorry, wani high kuma. Mun gani ko? Ta ƙara making wani high. Now the same thing, in ka zo maybe ta fara sauka, ta fara sauka, ta fara sauka. So abin da za ka yi shine za ka ƙara ɗaukar me? Fibonacci ka, ka ƙara placing daga wannan sabon swing low ɗinka, sai ka kawo shi me? Kan sabon swing high ɗinka. Now kasuwa tana nan, ba za ka shiga ba sai ka gan shi ta zo mai ƙarƙashin me? Ƙarƙashin wannan 0.5. A ciki shine za ka nemi mai selling opportunity ka a ciki, sorry, buying opportunity. Za ka nemi buying opportunity a uptrend kenan, yanda ake trading na uptrend, right? So a ciki za ka yi buying, za ka yi buying, sai ta tashi sama in kana uptrend kenan, right? So shine yanda ake applying na wannan Fibonacci ɗin, right? So bari mu je mu duba na downtrend kuma. Let's say kana downtrend, let's say kana downtrend. So ka zo kasuwa yana downtrend, kasuwa ya making wannan move ɗin, already ya yi making wannan move, ya tsaya a nan. Sorry, bari in goge. Already ka zo kasuwa ta yi making wannan move, kana so ka me? Ka siyar, right? So the same thing, sai ka ɗauki mai Fibonacci ka, sai ka ɗauki Fibonacci daga swing high ɗinka. Shi daga swing high, in kana downtrend, daga swing high za ka fara, daga sama kenan zuwa mai swing low ɗinka, sai ka yi placing Fibonacci ka, right? So kun gani a nan kasuwa har yanzu tana me? Tana discount area, ba ta yi tsada ba. In ka saya a nan, ba ka sayar a nan, ba ka samu riba ba, ba za ka samu riba ba. Kasuwa za ta ƙara me? Ci gaba da sama, sai ta zo ta yi taking naka out. So shi yasa is important ka bar shi ta shigo me? Ta shigo premium level. Ba na gaya muku cewa idan kana so ka sayar a premium level za ka sayar, ko ba haka ba ne? So bayan lokacin da a cikin nan shine za ka nemi point of interest ɗinka, ko wannan maybe in kana trading na order block ko fair value gap, a cikin nan shine za ka nemi point of interest ɗinka. Now another thing shine sai ka jira maybe kasuwa daga nan an yi selling, saboda akwai orders a nan. Now the same thing, ta ƙara break of structure a nan. Da ta yi break of structure, now sai ka ƙara neman me kuma? The same thing, bari in goge wannan. Ta yi break of structure, gashi nan ka ga break of structure a nan. The same thing, ka samu break of structure, me za ka yi? Za ka fara neman sabon swing high da ya causing break of structure, sai ka ɗauki mai Fibonacci ka, sai ka yi mai zana shi zuwa swing low ɗinka, Right? Sai ka jira retracement, sai ka jira retracement daga nan. Kar ka siya a nan, don in ka siyar a nan har yanzu akwai orders na mutane a cikin nan wanda kasuwan bata zo ta yi picking ba. Na kuma in ka siyar a nan zai zama me? Za ka iya siyarwa a nan, kasuwa ta fara yin haka ba, sai ta zo ta cire ka. You understand? So kun gani, baka samu riba ba, sai ta zo ta yi picking orders na mutane a nan. In ta yi picking orders na mutane a nan kafin ta yi me? Kafin ta yi down. So shi yasa is always important ka jira in ta shiga me? In ta shiga a zones ɗinka, let's say premium ɗinka idan kana down trend, in kana up trend kuma ta zo discount ɗinka kafin ka siya. Now shi ne yanda ake amfani da me? Sana ana sa Fibonacci a kan chart. Na bari mu je mu duba a real chart yanda yake amfani. Bari mu je mu duba a real chart. Now ga chart namu, muna da wani uptrend a nan. Muna, sorry, wannan downtrend ne. So bari mu yi misali da wannan downtrend ɗin. Muna da wannan downtrend, bari mu yi misali da shi. So now a nan muna da, sorry, let's start from here. Bari mu fara daga nan, bari mu fara daga nan kawai tun daga wani clear downtrend a nan. Now let's say muna da wannan high ɗin, muna da wannan break of structure, mun gani a nan, muna da wannan break of structure a nan, right? Muna da break of structure. So ga high da ya causing mana break of structure, wannan high a nan ɗin, swing high ɗin sai zuwa nan. So za mu sa Fibonacci mu, right? In mun sa Fibonacci daga wannan high zuwa wannan low, za ka ga cewa kasuwa ta yi me? Sorry, kasuwa ta zo ta yi me? Ta yi trading within this premium zone ɗinmu, right? Ta zo ta yi trading within this premium, sorry, premium zone namu kafin ta yi breaking structure to the downside. So that means me? Ba ku ga bai yi me a nan, bai yi triggering na mutane ba, right? Bai yi triggering mutanen da ya cire mutanen da suka siyar, sorry, below wannan wanda ba su shiga premium ba suka sayar, to ta cire su sanda ta shigo premium ta yi mai, ta yi sell. Now next kuma muna da wannan break of structure, right? Ku dinga sa hankali, muna da wannan break of structure a nan. Wanne ne swing high da ya causing wannan break of structure? Za mu je mu nema, gashi nan a nan, right? Gashi nan a nan. Sai mu je mu ɗauki Fibonacci mu shi ma da same thing. Fibonacci namu mu sa shi a wurin, mu ja shi zuwa wannan swing wannan ɗin. Now ga wani misali a nan da nake gaya mana. Kun gani a nan muna da break of structure, sai kasuwa ta yi pullback. Mun gani ko? Ta yi pullback amma ba ta shigo farkon base wannan. Bari in nuna mana nan wurin, ba ta shigo nan ba, ba ta shiga wannan premium area ɗin ba, ko ba haka ba ne? Sai ta yi sell kaɗan. So mutane suna ganin kamar a'a, bari mu sayar, ai ta fara sell. Sai kuka ga me? Kasuwa ta ƙara komawa, ta zo ta ciccire su, ta shiga wannan premium ɗin kafin ta yi me? Ta yi ƙasa. Mun gani ko? So shi yasa na ce yana da kyau ka jira shi ta zo premium level ɗin tukunna kafin ka nemi selling opportunity. Mun gane ai ko? Now let's continue, bari mu ci gaba. So mun gani kasuwa ta zo ta yi mai, ta yi picking orders na cikin premium ɗin, ta cire wayannan da suka earlier sell, wanda suka sayar da wuri, wannan ta cire su, ta mai, ta picking wannan orders na premium, ta ci gaba da tafiya. Now muna da another what? Muna da another break of structure a nan, muna da another break of structure a nan. Mun gani ko? Mun gani a nan. Now let's see. So kun ga yadda nake zana wannan a Fibonacci ba? Na ce a downtrend from up to down, swing high to swing low. So mun gani a nan ga break of structure mu a nan, right? So in mun ja shi, in mun ja Fibonacci mu, za mu ga cewa me? Price ya zo ya yi me? Ya yi trading inside what? Tun daga swing high ɗinmu, sanda price da ya pull back ya shiga inside our premium zone kafin me? Ya ci gaba da tafiya, right? So sai ya yi causing wani break of structure kuma, right? Kowane break of structure, kar mu manta muna da me? Muna da swing low, sannan kuma muna da sabon swing high, right? So now muna da wannan break of structure a nan, tunda muna downtrend, mun gani break of structure. Now sai mu identifying, mu Mu ja wannan namu, wanne ne swing high ɗinmu? Ga wannan swing high namu sabo, sai mu kawo shi me swing low ɗinmu. You understand? Now ga inda kasuwa yake. Now you expect kasuwa ta shiga me, maybe ta zo ta cikin nan ta yi picking haka kafin ta yi me, kafin ta ci gaba da a wannan. But for now it's not advisable yanzu mutum ya siyar mai ya yi selling wannan pair ɗin, because har yanzu muna da order a cikin nan wanda kasuwa bayan break of structure bata zo ta yi picking wannan orders ɗin ba. So ta tattara mutanen nan kamar liquidity, yanzu tana jiran ta zo ta yi mai, ta yi picking nasu. Maybe next week za mu ga wani retracement kafin ta yi mai, kafin ta zo ta ci gaba da wannan initial wannan move nashi to the downside. Now shine yanda ake applying a me, a downtrend. Now bari mu duba in akwai uptrend ko guda ɗaya ne mu yi kafin in wannan na class ɗin nan, don ba na son video. Okay, ga wani abu a nan, ga wani abu a nan. So muna da break of structure a nan. Let's start from here. Muna da break of structure, right? Mun ga break of structure. Let's start from here kawai tunda wannan uptrend ne. Muna da break of structure. So kamar yadda na faɗa, we find the new wannan lower swing low da ya causing. Kan gani shi a uptrend za ka fara daga ƙasa. Now mun sa a nan ga break of structure mu, mun ja, you will see that market ta zo ta yi trading below what? 0.5. So ta zo ta yi picking orders ɗin kafin ta yi mai, ta ci gaba da uptrend nashi. But sanda ta yi pullback ɗin, kamar yadda na faɗa mana, pullback namu muna buƙatar yayi mai, pullback ɗinmu yana buƙatar yayi trading below 0.5 Fibonacci level. So and you can see cewa duk example da muke bayarwa, Fibonacci yana trading below 0.5 level. Now bayan pullback wannan ya yi creating wannan swing low, sai me, sai break of structure a nan. So duk lokacin da muke da break of structure, dama na ce muku muna da me, muna da sabon swing low da swing high. So now from this your swing low, za ka yi picking me, Fibonacci ka, ka ja shi zuwa nan. Now you just wait. Kamar yadda na gaya muku, za ka nemi point of interest ɗinka within below that 0.5 tunda kana me, kana uptrend. Now in ka gani in mun ja, za ka ga cewa eh, kasuwan ta sauka wannan fa. Sorry, bari in gyara shi, bari in adjusting ɗin shi. Za ka ga cewa kasuwan ta sauka below this 0.5 ɗin, ta yi picking wayannan orders ɗin kafin ta yi me. Now ga example a nan, mun ga pullback a nan ko? Mun ga pullback. Wayannan pullback ɗin in mun gani a nan, bari in nuna mana. Wayannan pullback in mun duba mai kyau, wayannan za ku ga cewa bai yi me, bai shigo, bai zo below wayannan wannan 0.5 ɗin ba. The same thing, wannan ya zo kusa amma bai shiga ba. You understand? Ta yi kamar za ta yi mai, mutane sun siya nan. Wannan the same thing, da ta zo nan wayansu sun fara siya a nan. Well, ba ta zo discount level ɗin ba. It's expected, kowane kasuwa yana expecting in za ka siya, if you want to buy, ka yi buy below 0.5 ko kuwa within the discount Fibonacci level in kana so ka siya kenan in a uptrend. Now in mun gani a nan cewa kasuwan bata sauko below wannan 0.5, bata sauko area mai discount level ɗin. The same thing here, mutanen da suka fara shiga a nan, kasuwan ta zo ta yi taking nasu out, kun gani ko? Amma da ta zo ta shiga wannan area na discount level ɗinmu, kun ga da ta yi buy sai sama kawai. Now that's why it's important in kana using na Fibonacci, ka dinga jiran cewa kasuwa ta dawo discount ɗinka ko ta zo premium level ɗinka kafin ka yi mai making decision ko kafin ka yi taking trade, ko in kana so ka nema point of interest ɗinka, in kana uptrend za ka nema point of interest ɗinka a discount area, sannan kuma in kana downtrend za ka nema discount ɗinka a me, premium area. So that's how wannan Fibonacci ɗin yake amfani. Fibonacci yana da ƙarfi gaskiya, tool ne mai sosai, yana da ƙarfi sosai wanda yake taimakawa wajen ma traders da yawa. Now I think mun fahimci menene Fibonacci da kuma yanda ake amfani da shi. So idan mun fahimta, a yi subscribing, a kar a manta a yi subscribing, sannan ka yi share ko ka yi dropping mana like. And then kuma in baka ma fahimta ba, ka yi subscribing, sai ka yi dropping a comment cewa baka fahimta ba, za mu ƙara yin video, zan ƙara yin video a kai sabo wanda za ka fahimta. But with this, na san dai wannan ma zai sa za ka fahimta a kai. So zan tsaya a nan, sai mun haɗu a video na gaba.